Mutane nawa ne suka rasa rayukansu? Dan me shi shugaban ƙasa, in ƙasar da aka ci gaba ne, mutum ɗaya in rasa ransa, shugaban ƙasa ko yana wata ƙasar zai ba abin da yake ya dawo saboda wannan ran. Amma mulkin Tinubu, ni bari in gaya ma, a tarihin Afirka ba a taɓa azzalumar gwamnati irin gwamnatin Tinubu ba. Ba a taɓa gwamnatin da ta mai da kowa talaka ba. Sanin da na yi da magana ake ta ya za a yi Najeriya ta fara ƙere-ƙere, ya za a yi a samu ci gaba, yanzu gaba ɗaya fa ba ta wannan ake ba. Ta zancen shinkafa ake, ta zancen masara ake, ta zancen wake ake, duka duk wanda ka tarfa zaka ji yana maganar zancen cefanen gida.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Sharfaddin ɗan gwagwarmaya kuma ɗaya daga cikin magoya bayan tafiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ga al'amura suna ta faruwa a Najeriya da Arewa da ma jihar Kano, an ji ku shiru. Baya-bayan nan kuma an ga yadda shugaban ƙasa ya kai ziyarar duba ayyuka ko ƙaddamar da ayyuka jihar Katsina, har ma aka ga magoya baya da kuma al'ummar can na nuna masa kamar wai ba wata matsala a can jihar da ma arewacin Najeriya. Me za ka ce game da wannan?
To haƙiƙanin gaskiya, a zuwan Tinubu Katsina yana ɗaya daga cikin abin da ya girgiza duk wani mai imani da mai hankali. Ba wanda bai firgita ba, musamman da mutanenmu na arewa. Mutanen ma namu na arewa, musamman shugabanni wanda suka zo ba su da aikin yi, talaka suka zo suka sai da ransu, suka sai da lokacinsu, suka sai da kuɗi, suka fito suka zaɓe su. Amma a Katsinan nan mutanen da suka rasa rayukansu sun fi dubu ɗaruruwa. Mutanen da suka rasa makwantansu sun fi mutum dubu ɗaruruwa. Matan da aka yi wa fyaɗe sun fi dubunnai a jihar Katsina. Yaran da aka mayar marayu sun fi dubunnai a jihar Katsina. Kuma har yanzu ba a daina ba. Amma abin kunya, abin takaici, mai girma shugaban ƙasa ya tashi ya je jihar Katsina saboda ya maida mutanenmu dabbobi, ya maida mutanenmu 'yan arewa, duk da ana cewa in lokacin zaɓe ya zo dubu bibbiyu za a ba su su tafi su yi zaɓe. Wannan abin shi ya nuna saboda raini. Ba inda za ka ɗauko muryar Tinubu da yawa mutanen Katsina da mutanen arewa jaje na wannan masifin da suke samu, saboda ba nan ne a gabansa ba. Duk abin da mutane suka kalla sun ga dai an sa masa waƙoƙin Rarara, an nuna masa jihar Katsina ba ƙorafi. Duk rayukan da aka kashe ba laifi ba ne. Tsadar rayuwa da mutane suke ciki duka ba laifi ba ne. Maƙotan jihar Katsina, limami an kashe shi, ga ɗansa ɗan shekara 2 an kashe shi, duka wannan abin ba ƙorafi. Saboda mun zama dabbobi, mun zama ba mu san me muke ba. Duk Najeriya jagororin da muke kallon za su yi adawa da Tinubun sun zama kwaɗayayyu. Wasu dalar Tinubu suke so, wasu tsoron Tinubu suke. Duk Najeriya in nema ittifaki, mai girma Atiku Abubakar ne kaɗai a yanzu a cikin manyan 'yan adawa da yake iya ɗaga wa gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu yatsa.
Wai ƙila gani suke babu gaɓar adawan ne, tunda harkar tsaro ana iya ƙoƙari a cewar su wurin shawo kanta.
To menene iya ƙoƙari? Kullum sai an ɗauki rai. Gaya min, daga nan in ka tafi jihar Katsina ko daga nan in ka je Zamfara, za a dinga taya ka murna kamar ka je haji da umara, ka sauka lafiya, haka za a dinga ce ma. Ba tabbas za ka tafi Katsina ka je lafiya, ba tabbas za ka je Daura ka je lafiya.
Amma gashi shugaban ƙasan ya gani ya je, kuma ai kaga shi kenan ganau ne ba jiyau ba tunda ya je lafiya.
To ai ganau abin da nake so mutane su sani cewa, shin duk wa'annan rayukan da na lissafo duka ba ƙorafi kenan? Wanda a cikin gwamnoni, gwamnan Katsina yana ɗaya daga cikin mutanen da nake girmamawa. Amma ya ban mamaki, tsoron me kuke ji na Tinubu? Ba shi ya baku kujera ba. Wannan gwamnatin da ta zo tana kama karya, wanda abin da zai baka mamaki, Duk wani ɓarawo da yake ƙasar nan ƙoƙari yake ya lallaɓa a yi gudun tsere da shi ya shiga APC.
Kamar ya?
Duk wanda yake da matsala ta cin hanci da rashawa ƙoƙari yake shiga jam'iyyar APC.
Wai dama ba nagarta ce da kuma ganin irin kyawawan manufofin jam'iyyar ne yasa ake rige
To wace nagarta? Manyan ɓarayi, manyan mashahuran wanda suka saci kuɗin al'umma, akwai wanda kurkuku ya gama ya fito da kuɗin kes ɗin kuɗin al'umma, yana fitowa APC ya shiga. APC ai yanzu ta zama matattarar ɓerayen dinka. Duk mai laifi, kai ina ƙara bawa shauran shawara, ko damfara kake ka shiga APC, nan ce matserar ku.
Amma ba
Nan ce in kuka shiga ba wanda zai kalle ku.
Ba a ce kana shiga hurumin tsarin doka da kuma shari'a.
Wane tsarin doka? Tsohon gwamna ne fa yake a komar EFCC wajen kwana nawa, yana fitowa ba inda ya wuce sai APC. To kaga in muka faɗi haka ba laifi ba ne. Wace doka? Dokar ake bi? Mutane nawa ne suka rasa rayukansu? Dan me shi shugaban ƙasa, in ƙasar da aka ci gaba ne, mutum ɗaya in rasa ransa, shugaban ƙasa ko yana wata ƙasar zai ba abin da yake ya dawo saboda wannan ran. Amma mulkin Tinubu, ni bari in gaya ma, a tarihin Afirka ba a taɓa azzalumar gwamnati irin gwamnatin Tinubu ba. Ba a taɓa gwamnatin da ta mai da kowa talaka ba. Sanin da na yi da magana ake ta ya za a yi Najeriya ta fara ƙere-ƙere, ya za a yi a samu ci gaba, yanzu gaba ɗaya fa ba ta wannan ake ba. Ta zancen shinkafa ake, ta zancen masara ake, ta zancen wake ake, duka duk wanda ka tarfa zaka ji yana maganar zancen cefanen gida.
Amma ina laifin ku yi fatan kila a fara irin wannan kirkire-kirkire? Kwana-kwanan nan aka ji labarin cewar a Bila ma za a sa wannan na'ura ta sola. Me yasa ba za ku yi fatan kila a fara kera ta ba Najeriya? Ba mamaki samfur za a yi.
To kaga yanzu akwai zub da mutuncin ƙasa kamar Najeriya, wanda maƙotanmu Nijar da muke sanwa wuta, ba za ka je fada shugaban ƙasa da wutar su, duk wanda zai ce ma zai je Nijar zai tarar ce ma suna da wuta. Amma a ce fada shugaban ƙasa sola za a sa, to kai ɗan Najeriya a wane tsammani kake? Ai ka fidda rai a mulkin Tinubu, a mulkin APC ba wani ci gaba da za su kawo ma. Bari in so in gaya ma wannan tsarin da suke ƙoƙari, duk wanda ya zo in dai ka shiga APC, duk rashin gaskiyarka kana cikin kwanciyar hankali, ba wanda zai kama ka, ba wanda zai tuhume ka. Wannan wace irin gwamnati ce? Wace irin gwamnati ce?
An ga yadda fa ta yi ƙoƙarin ganin lalle sai an hukunta tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. Ba ka gani duk wannan wani yunƙuri ne na ganin an daƙile shi daga ma Najeriya baki ɗaya?
To yanzu Yahaya Bello yana ina? Yana ina Yahaya Bello?
Waya kasancewarsa ɗin
A'a, yana ina Yahaya Bello? Ganin sa ma sai ka cike fan, baka isa ka gan shi ba. Yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin komai da duk wani abu da kake, ba abin da ya samu Yahaya Bello. Yana nan cikin suturarsa, ba wani abu da duk fim shirin fim ne.
Amma
Kawai mutane ake so, muna so mu gaya wa al'umman Najeriya, duk adadin gwamnonin da APC za su ɗauka ba za zai su ɗebi talakawan Najeriya da suka zo suka bari cikin yunwa ba. Tinubu ya zo ya samu fetur a 200, yanzu fetur yana wajen ₦1000. Tinubu ya samu buhun shinkafa bai fi 20,000 da wani abu ba, yanzu buhun shinkafa duk da kwanan nan ya sauko ya komo bai fi 85,000 ba.
Amma ya ce ba shi ya karzo man ba fa, kuma batun shinkafa ya riga same ta ne a sama.
Wannan wani irin ci gaba ne? Wane irin To ai a tsarin Tinubu ba wanda yake buƙata ya ji daɗi. A mulkin Tinubu fa ya je yankinsa na Yarabawa ya fitar, aka fitar da kwangila wajen tiriliyan 10, wanda ko fada Amerika za a gina wannan kuɗin sun isa a gina. Amma kawai titi ne na yankin Yarbawa. Yanzu NNPC da muke samun labari, abubuwa da yawa ana ƙoƙarin a mai da su Legas. Kaga in Tinubu ya ci gaba da wannan tsarin, ya ci gaba da mulki, ina mai tabbatar ma duk wani abu da aka yi, in dai ba ka je ka koyi Yarbanci ba, wallahi tallahi babu abin da za a yi ma a gwamnatin Tinubu.
Amma a babin adalci, Sharifaddini, babu wata gaba da kake gani wannan gwamnati ta fara a cika alkawarin da ta yi na kawo sassauci da kuma kawo sauƙi musamman a fannin tsaro?
A'a, to ni abin da zan iya cewa gwamnatin Tinubu ta ɗau award a harkar cin hanci da rashawa. Saboda Tinubu aka sa aka bashi, yana ɗaya daga cikin shugabanni, ina jin shine ko na uku a duniya wanda ake zargi da haɗa-haɗar harkar cin hanci da rashawa. Kaga wannan abun kunya ne ga Najeriya.
Amma su waye suka fitar da wannan alƙaluma? Anya ba irin ku ne yan adawa ba suka fitar da alƙaluma?
To ai alƙaluma ba mu muka fitar ba, me yasa ba su musa ba? Ai ba su musa ba. Mu maganar da muke so, idan mulki kuke so ku zo ku yi.
Duk gwamnonin da za ku iba, wala ba za ku hana sabuwar tafiyar nan ta mai girma Atiku Abubakar nasara ba.
Amma ta ina kake da tabbacin za ku iya yin abin da ya kamata musamman kun samu nasara?
A Katsina to bari in baka misali, a Katsina ba mu da gwamna, amma mun ci Katsina. A Kaduna ba mu da gwamna, mun ci Kaduna.
Yaushe kuka ci Kaduna?
A Kebbi a zaɓen shugaban ƙasa, a Kebbi ba mu da gwamna, mun ci a zaɓen shugaban ƙasa. Don haka mutane su daina ɗaukar wai gwamna wani abu ne, shi kansa ranar zaɓe ta kansa yake. Ballantana lokacin da yanzu aka keta haddin talakawa, aka keta haddin al'umma, aka cutar da duk wani wanda yake ƙoƙarin ya rayu. Yanzu fa wannan iskar da muke shaƙa, wallahi tallahi ba dan daga Allah take ba, wallahi ina mai tabbatar ma yanzu sai an kafa mata haraji.
Kar a ce ka tsallake ka tafi kana ta sukar gwamnatin tarayya, ga jihar Kano ana ganin a tunda ta fara matsalar ruwan sha ta gagari kundila. Ba abin da za ka ce game da wannan?
Eh, zancen ruwan sha akwai matsala, wanda shi kansa gwamnan na ga yana magana cewa a sun karɓi laifinsu kuma suna ƙoƙarin su samar da wani tsari wanda za a samar da ruwa. Gaskiya kuskure ne babba kuma ƙalubale ne ga gwamnatin jihar Kano a yi hoɓɓasa, saboda ruwa yana ɗaya daga cikin ginshiƙan al'umma. Akwai abubuwa da yawa da zaka iya yaba wa gwamna a harkar aiki, amma a harkar ruwa gaskiya ba a yi nasara ba, akwai gyara. Kuma muna kira ga gwamnatin Kano lallai lallai su yi hoɓɓasa akan harkar ruwa, saboda matanmu da 'ya'yanmu suna cikin yanayi na rashin ruwa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so in gaya wa mutanen jam'iyyar APC, ina so in gaya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shawara ce. Ido ya koma kallon ka, wasu suna ganin ka koma APC. Duk masifar da ta faru da ƙwacen zaɓe a 2019, APC ce suka yi. Duk hana ku zaman lafiya da aka yi a gwamnatin Kano, APC ce take. To in kuka koma cikin siyasunanku, kuma su kansu ina so in gaya musu, wallahi ba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su ɗauka ba. Ko marigayi Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, za a zo a busa wa rai ya dawo, ya dawo. Marigayi Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, ya dawo da rai. Wallahi kowa za ku dawo da su. Wallahi Kano dai, ƙuri'ar Kano wallahi Tinubu ba zai same ta ba. Ƙuri'ar Kaduna Tinubu ba zai same ta ba. Ƙuri'ar Kaduna Tinubu ba zai same ta ba. Duk wayannan jihohin, saboda duk mai hankali da tunani, da wace sigar zaka zaɓi Tinubu? Tsaro ya lalace. Duk sanda Tinubu ya tafi Faransa, da in zai dawo da masifa zai dawo ma da ita. To so kuke yi muna zaune shugabannin ƙasar Faransa su ce an cefanar da mu? Ai wannan abun mamaki ne kuma ƙalubale ne ga al'umman mu na Najeriya. A ci gaba da taya.